Tashar Kundin Shahara.
Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da gaskiya da kyautatawa har zuwa tashin alƙiyama. Bayan haka, ya bayin Allah, wannan hutuba abin da ta ƙunsa ba wani abu ba ne ba illa waiwaye adon tafiya. Mun samu kanmu a cikin wani yanayi mai ɗacin gaske, yanayi maras daɗi, wanda kaɗan ne daga cikin mutane suke ma wannan tunanin. Ya ‘yan uwa musulmi, ko kun san cewa la'alla idza sahha ta'bir, ko kun san hajjin wannan shekara ta 2020, ko mu ce ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya da ya hajji, ba ɗaya da ya je aikin hajji a Najeriya, ba ɗaya da ya je aikin hajji a Kano. Ginshiki ne daga cikin ginshiƙan addinin musulunci guda biyar da Allah ya farlanta mana. Shin wannan abin da ya faru ya ƙurzana zuciyarmu? Ya sa mun ji rashin jin daɗi? Ya sa mun yi tunani? Me ya sababar da haka? Ko kuwa wanda ya nisa baya jin kira? Ko ma oho, san makal. Ginshiki guda daga cikin ginshiƙan addinin musulunci, aikin hajji, bana ba mu je ba. To, kowa ya san sababi, ba sai na nanata ba. Sababin shine cewa abin da hannayenmu suka aikata, suka tsorwura, suka jawo mana bala'in da ya hana aikin hajji. Ka san manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ku yi ƙoƙari ku yi aikin hajji tun kan a hana. To hana wannan magana ce dunkulalliya. Na iya yiwuwa a hana a saboda laifukan da kuka aikata, Allah ma ya ce ku zo min ɗakina. Na iya yiwuwa wani sababi daga cikin sababai wanda wasu za su jawo mana. To ya ibadallah, abin da ya sa na ce waiwaye adon tafiya a wannan khutba, ina so na ambata mana kaɗan daga cikin tarihi na wannan rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, wanda yake shine aikin hajji, wanda ba a garinmu ake yin sa ba, ba a garinku ake yin sa ba. Akwai guri na musamman da Allah ya wato misalin tanada, shine Makka, baladullahi haram. Makka ummul qura, Makka inda aka fara gina birnanci a duniya. Inna awwala baitin wudi'a linnas lallazi bi Makka. Saboda haka ya jama'atul khair, wannan ginshiki na addinin musulunci da aka farlanta mana a zamanin manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda duk tsawon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci so ɗaya taɓa aikin hajji, so ɗaya tal ya taɓa aikin hajji har ya koma ga Ubangijinsa. Domin a shekara ta 9 aka farlanta aikin hajji bayan hijirar manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To tun daga wannan lokaci ba a daina ziyartar ɗakin Ubangiji ba har izuwa wannan rana, har kuma a tashi alƙiyama. To amma abin da ya faru a 1441 na wannan shekara, na kasantuwar cewa ana ji ana gani, waɗanda suka samu daman biyan kuɗin hajji an dawo musu da kuɗinsu. Ba wai babu kuɗin ba ne ba, a'a, ba za ku je ba ne ba, ba za a je ba ne ba, an hana. To wannan abu ya faru a tarihi ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Malamai a bisa bincike-bincike da suka yi sun binciko cewa tun daga wajabcin zuwa aikin hajji zuwa wannan lokaci da muke ciki, an taɓa hana aikin hajji sama da sau 40 a rayuwar musulunci. Saboda haka wannan ba sabo ba ne ba. Wasu sukan yi gurguwar fahimta, sai ta faɗin maganganun da ba su dace ba, musamman a kan ƙasar Saudiya, saboda a nan ne Allah ta'ala ya bayyana wannan gida, wannan ɗaki. Babu abin da ba a faɗa wanda ba za ka ji daga bakin ma'ar ne ba, musulmin ne zai dinga faɗin maganganun da ba su dace ba. To a tarihi, abin da malaman tarihi suka tabbatar, an samu dalilai daban-daban. Wasu daga cikin dalilan na ba gaira ba sabar ne, akan duniya ne kawai, yaƙeƙeniya, samun saɓani a tsakanin shugabanni, lamarin shugabanci. Shine na ambaci misali na farko, ba a yi wani daɗewa ba, shekara 250 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, aka samu wani Ismail bin Yusuf, suka samu saɓani da wani daga cikin waɗanda suke ƙarƙashin daularsa akan shugabanci. Ya ce sai ya ga bayansa. Aka ce ya tafi aikin hajji, ya bi su, ya bi musulmi a filin Arfa, ya dinga kashi na kashewa. Arfar da ba a tsaya ba kenan ba, kaga ba a samu aikin hajjin ba. Tarihi na biyu kuma shine mafi muni, shine a shekara ta 317, wanda ya zo daidai da shekara 930 miladiya kenan. Yanzu ba muna 2020 ba, to 930, shekara 317 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, aka samu wani shi kuma Abu Tahir, shi'i ne, Kirmiti ne daga cikin set, wato misalin na Shi'a, mutumin Bahrain ne, yani headquarters a Bahrain take, suna da sunan capital ɗinsu Hijr. A aƙidarsu ta Shi'a na wannan kirmatawa, wato kirmitiyun, wai aikin hajji aikin jahiliya ne, wai kewaye ɗakin Allah da ake yi bauta masa ake, Safa da Marwa da ake yi bauta ma dutsen ake a aƙidarsu. Sai ya ce sai ya hana zuwa, a koma Hijir can Bahrain a dinga zuwa aikin hajjin. Saboda haka ya tara runduna, ya taho da rundunarsa, suka zo suka dinga kashe alhazai tun a waje, aka gudu aka shiga Ka'aba, bai daina kashe su ba, umarni yake ku bi su duk inda suka shiga. Alhazai suka je suka kama labulen, wato misalin rigar Ka'aba, domin cewa ko tunda yana da'awar musulmi ne, Allah ne ya faɗa ya ce duk wanda ya shiga ɗakin Allah fa huwa amin, amintacce ne, suna ganin sun kuɓuta. Ya ce ku bi su, aka bi su suna riƙe da ɗaki, wato labulen Ka'aba, ya ce ku kashe su. Aka kashe, aka ce sai da aka sami gawawwaki sama da 30,000 a ƙarƙashin Ka'aba. Labulen Ka'aba kaf sai da yi wato misalin abin nan da jini. Sannan rijiyar Zamzam, wai ita ma bautata mata ake. Aka ɗebi gawawwaki sama da 3,000, sai da aka dinga zubawa a cikin rijiyar Zamzam sai da ta cika. Sannan ya ƙwaƙule Hajarul Aswad ya tafi da shi. Sai da aka yi shekara sama da 10 babu Hajarul Aswad a jikin Ka'aba. Kun ga wannan ma ya kawo cewa ba a je aikin hajji ba. To sai mu zo kan abin da ya zo a zamaninmu, duk labari muka ji, shine alwaba, wato ɓarkewar annoba Na rashin lafiya. Malamai sun ambaci lokuta daban-daban da irin waɗannan al'amura wato misalin suka faru a duniyar musulmi wanda ya hana zuwa aikin Makka. Daga ciki wanda ifi muni, akwai yunwa, akwai tsadan zuwa samun zuwa daman aikin hajji, sannan akwai ciwuka kamar wannan koronar da ta bayyana duniya gaba ɗaya. To an taɓa yin kwalara daban-daban, ɗaya, biyu, uku, huɗu, wanda duk suka sababar da hana zuwa aikin Makka. To babbar kwalara da aka yi wacce take ta farko, alhazai sun yi bala'in mutuwa wanda har ta kai ga cewa ba a iya karasa aikin hajji ba. To ya jama'a, masu soke-soke da maganar da bata dace ba akan ƙasar Saudiya, misali akan dakatar da zuwa aikin hajji partially, ba kulliyan ba, ai ba gaba ɗaya aka hana ba, mun gani wasu sun je. To gudun faruwar irin wannan abin, kwalara, in ji Ibn Kathir ya ambata, ya ce ya zo ya zaike mutanen Makka da alhazai kakaf ɗinsu, ta kai a gidan alhazai mutuwa ake, a kan hanya mutuwa ake, a filin Arfa mutuwa ake, da aka zo Mina inda za a zauna 'yan kwanaki, mutuwa ta ƙara yawaita. To gudun wannan abin na daga hikimar da yasa aka ce maganin bari rigakafi ya fi magani, aka ce a taƙaita domin darasin da aka ɗauka. To waɗannan lokuta daban-daban, lokaci da ba zai bani in ambaci tarihin da kwanan watan da shekarun ba, amma ga ɗaya daga ciki. Idan a zamanin magabata wannan abun ya faru na kwalara da na yunwa ya hana zuwa aikin Makka, to gashi mu da muke tsakatsakin shekaru, Allah ya nuna mana a shekarar 2020, shekarar da aka hana zuwa aikin hajji partially, sai dai kawai adadi ɗan kaɗan. Mu ma yanzu mu ba da labari, amma ba wai don daɗin labarin ba, illa abu ne da yake faruwa a kowane lokaci. To a ƙarshe abin da nake so in rufe magana ta da shi, wa'annan al'amura da suka faru na da ya wuce, na yanzu 1441 ɗin nan, wannan corona ba inda bata shiga ba, ba wanda bata taɓa ba, ba ɓangaren da bai cutu ba, bai ƙwaru ba. Har yanzu na zuƙu wa bala corona, har yanzu muna ɗanɗanan wato misalin mirararta. Mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara gode ma Allah. Koronar mu, musamman koronar Najeriya, ba irin koronar Italy ba ce ba, ko ba ku yadda da ni ba, ba irin koronar Amerika ba ce ba, wa in kana akwai abubuwa a ciki. Allah ta'ala ya ƙara yin can da ita, sai dai mu dinga jin labari, ya ƙara yin can da ita. Koronar mu ta Najeriya, wallahi koronar 'yar gata ce, gwamnati na ji da ita, 'yar gata ce. In ka kamu da korona, in gaya maka, la Allah, kada Allah ya sa ka kamu da ita, kada Allah ya sa in kamu da ita. Ka san ina za a kai ka? Isolation ko? Da kuma wato kafin a fara treatment, isolation za a kai ka. Isolation ɗin nan ina za a kai ka? Hotel. Hotel. Ka dinga cin kaji da Five Alive. To ba dole a sallami 'yan corona ba, ciwo ya tafi. Dama duk koronar yunwa ce, duk koronar yunwa ce. Amma gaskiya ce, tabbas duk ga nan da safar fiska, ciwo ne mai haɗari. Sai sa na ɗauko mana tarihin wannan domin mu san dalilin da ya sa, ko mu san shi a addinance, ba mu san shi kawai abin da ake yaɗa shi abin da ɗin labarai ba. Abu ne da yake faruwa tabbas. To a sababin corona, ya jama'a, hukumomi sun yi abubuwa da yawa, masu kuɗi sun yi abubuwa da yawa, Masu kyautatawa sun yi abubuwa da yawa, talakawa sun yi abubuwa da yawa. Shin mun ɗauki darasi daga cikin wannan bala'i da ya faru gare mu? Mun ɗauki darasi ko har yanzu ba mu ma yadda ma da koronar ba, ballantana mu ɗauki darasin da ta kawo mana? Mai ha'inci bai daina ha'incinsa ba, ɗan kasuwa bai daina gishinsa ba, bal yanzu ma abubuwan ƙara taɓarɓarewa suke. Da har mai ya sauka, ko ba haka ba? A saboda corona mai ya sauka, ya yi lagalaga a duniya. Mu ma aka yi mana lagalaga da ita, aka ɗan saukan mana da abin nan da sauransu. To koronar ba ta tafi ba, mai ya sake ƙarawa, ko ba haka ba? Yanzu wannan layyan da aka yi, wallahi waɗanda suke yanka sa da raguna yanzu sun tsaya akan ragunan kawai, ba su ƙara sasan ba. To irin waɗannan musibu da bala'o'i har yanzu ba mu yi daddara ba, ba mu wa'azantu ba, wallahi al'azim, illa qalilan minna. Har yanzu mu tsoraci Allah. Babu kyau sai Allah ya nuna mana fushin na ƙarshe. Allah yakan sauko da bala'i ne domin mutum ya shiga taitayinsa. Uba idan ɗa ya yi laifi yana dukansa, me yake so ya yi? Uba so yake ga ɗan nan ya gudu, ba ya tsaya ba, ya ce to da kanni ɗin, a sai ya fasa dukar, ko ba haka ba? Walillahi almasalul a'la. Allah yana sauka mana da waɗannan bala'o'i linatadarra, domin mu koma ga Allah. Amma idan har ba mu yi tadarru'i mun koma ga Allah ba, gidajen wasanni, gidajen baɗala, ha'inci a kasuwanci, sata a hukuma, corruption a cikin al'amura, har yanzu fa ƙaruwa fa suke. To yaushe za mu wa'azantu? Yaushe za mu wa'azantu? Allah ya taƙaita. Allahumma hdina bi fadlika fi man hadaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa afina fi man afaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita. اللهم إنا نسألك صيبا نافعا. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذا المطر صيبا نافعا. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ba dan halin mu ba, Allah ka ci gaba da ba mu, Allah ka ci gaba da ba mu. Mun tuba mun koma maka ya Ubangiji.